نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A karatun da ya gabata muna cikin Suratul Rum, kuma mun yi karatun aya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu a cikin wannan sura. Ma'ana mun yi karatun aya ta ɗaya da aya ta biyu da aya ta uku da ta huɗu a cikin wannan sura da ake ce Suratul Rum. A karatunmu na yau, insha Allahu, za mu tashi a kan aya ta huɗu, ta biyar. Mun yi ta huɗu, za mu tashi aya ta biyar zuwa aya ta shidda a cikin wannan sura. Allah ya ce wa'adallahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, Allah ya ce wa'adallah, alƙawali ne na Allah wanda Allah ya yi musu cewa zai taimake su. Ma'ana alƙawali ne wanda Allah ya yi na ba da taimako da rinjaye ga Farisawa, ga Rumawa bisa ga Farisawa. Kamar can ayar da muka karanta inda Allah ya ce filbil isinin, wato a cikin shekaru da ba su kai 10 ba, ma'ana abin da a tsakanin shekara 3 zuwa 9 ko kuma zuwa 10 shi ake ce ma bil'i, wato shekara bakin 3 zuwa 8 in zuwa 9 zuwa 10, to su Allah yake nuhi da bil isinin. To Allah zai taimaka ma Rumawa su ma su rinjayi Farisawa kamar yadda Farisawa na rinjaye su. To a cikin waɗannan 'yan shekarun bakin 3 zuwa 9 zuwa 10, to Allah zai taimaki Rumawa su ma su samu galaba a kan Farisawa. Shine Allah yake cewa wa'adallahi, alƙawali ne na Allah wanda ya riga ya ƙulla shi cewa zai ba da wannan rinjaye. Allah ya ce wannan alƙawalin da Allah ya yi ya tabbatar da shi, la yukhlifullahu wa'ada, kuma Allah bai saba alƙawalinsa. La yukhlifullahu wa'adahu, Allah bai saba alƙawalinsa. Tabbas sai Allah ya cika shi. Allah in yayi alƙawali to ya tabbata, kuma alƙawalin nan ya zan laziman tabbatacce wanda ba a samun canji a kansa. Walakin na akatharan nasi, sai dai mahi yawan mutane, ai alkufaru, kafirai, la ya alamuna, ba su san wannan ba. Ma'ana ba su san alƙawalin Allah gaskiya ba ne, ba su san alƙawalin Allah zartacce ba ne. Mahi yawan mutane waɗanda sai Allah ya ce ai alkufar nan da Allah ya ce walakin na akatharan nas, malai fassara ai alkufar, saboda kafirai su ne mahi yawan mutane a duniya, ƙaliluna su ne an muminai. To kafirai ba su san wannan ba.
Sai Allah ya ambaci kafirai nan a kasarun nasi. Wannan alkawali Allah maɗaukakin sarki ya zartar da shi. Wani lokaci alkawalin ga ya zarta, wato ya kasance shine Allah ya zartar da wannan alkawali kamar yadda hadisi ya zo a cikin ingantaccen littafin Tirmizi, hadisi na 200, na 2000 da wato hadisi na 2935, hadisin da an ka samo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da aikinsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya hita yaƙin Badar, kaga ma bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, a lokacin da manzon Allah ya hito yaƙin Badar, wannan ranar Allah maɗaukakin sarki zaharatin Rum ala Faris, sai Allah ya rinjayar da Rumawa akan Farisawa. Wannan ranar sai ga labari kawai ya zo ranar yaƙin Badar cewa Allah ya ba da rinjaye akan Rumawa, yau sun rinjaye Farisawa, Faris sun rinjaye Farisawa. Kaga waccan ayar da muka karanta, wadda Allah maɗaukakin sarki ya bayani, aya ta wato 2 a cikin wannan surat, Allah maɗaukakin sarki ce gulibatin Rum, karanta mana ita.
قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون
Fi bil ithnin.
في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنين.
Wannan aya ita muke son mu kamo. Allah ya ce Rumawa, wato an rinjayi Rum a cikin mafi kusa ga ƙasa, shine wato ƙasar Rum. Allah ya ce wahum min ba'di galbihin sai galibun. Su Rumawa bayan wato rinjayar su, su ma za su rinjayi Farisawa. Sai Allah ya ce fi bil isinin, a cikin wasu shekaru takaitattu, ma'ana bakin shekara 3 zuwa 9 zuwa 10, shine bil'i, shekarun da ba su wuce 10 ba, amma kuma ba su kai ƙasa ga 3 ba. Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, wato al'amari na samun nasara da samun karuwa duk ga Allah yake. Farko Allah ne ya ƙaddarta Rumawa in Farisa su rinjayi Rumawa, wa min ba'd kuma Allah ne zai ƙaddarta Rumawa su rinjayi Farisawa. Sai Allah ya ce wa yawma izin, wannan yini, yinin da Rumawa za su rinjayi Farisawa, yafrahul muminun, wannan yini muminai za su cika da farin ciki, za su yi farin ciki, su yi mamaki. To sai gashi ya faru. Su kamar yadda ni baku kissa a shekaran jiya, su Ƙuraishawa, mutanen garin Makka a wannan lokacin, suna ganin wanga bayani kamar almara ce, har da nema a aza gasa tsakaninsu da Abubakar lokacin da Abubakar yake zagayawa yana karanta wannan ayat. To sai gashi cikin ikon Allah da ƙaddartawa shi, ranar da Allah ya ba da wannan rinjaye tsakanin Rumawa da Farisawa, Rum ta rinjayi Faris. Sai gashi wannan yinin ne kuma an kai yaƙin Badar, musulmi na rinjayi Ƙuraishawa. Wannan yinin na duk wani babban kahiri, duk wani babban kahiri na garin Makka, to wannan yini sai da an gama da shi.
Su Abu Jahal, waɗanda a ginshiƙan kafirci, waɗanda na ɗaure makafirci tushe, su ne addaba ta yi ga wannan rana sai da an gama da su. Su Abu Jahal, su Umayya bin Halaf da sauran manya-manya arna, wannan ranar an karya su, an kashe mutum 70 daga cikinsu. Ga mutum 70 cikin ƙuƙumi, cikin mari, an kama su, an samu su yaggwai, an yi Madina da su. Don haka alƙawalin Allah ya tabbata ga wannan rana, musulmi sun waye gari da farin ciki guda biyu. Su kuma Makka, kafirai na wancan lokacin, sun waye gari da baƙin ciki guda biyu. Da suna kuri cewa to ai za su rinjayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda shi addini ne a samawi na sama, wanda an ka aiko manzo da littahi. Sannan Farisawa, Rumawa, addininsu addini ne na samawi wanda an ka aiko Annabi Musa, suna bin Attaura. To su kuma Farisawa addini ne na gargajiya na bautar wuta wanda an hagada uwaye da kakanni. Su kuma Ƙurashawa addini ne na gargajiya na bautar gumuka wanda an hagada uwaye da kakanni. Saboda haka suna alfahari da karyawar da Farisawa na wa Rumawa, suna ce ma musulmi, to mun kun gani yadda Farisawa sun karya waɗancan ma 'yan uwanku masu littahi, masu manzo, mu ma haka za mu karya ku. Can da wato alfaharin da suke yi kenan. To wannan ranar da Allah ya ce muminai za su yi farin ciki, sai ta faɗo ranar da Allah ya taimaki musulmai, su kuma rannan sun karya kafirci, sun karya Ƙuraishawa, su kuma can Rumawa sun karya Farisawa. Jama'a, farin ciki bai cika ba? Farin ciki ya cika ga muminai, su ko baƙin ciki ya cika ga kafirai. Na ɗaya, Faris can da suka gani ita ce mai kama da su, an karya ta. Sannan su kuma nan cikin gida an kashe manyan su, an samu manyan su maruruwa, an yi Madina. Baƙin ciki bisa baƙin ciki, su kuma muminai farin ciki bisa ga farin ciki. To shine nan wannan ayar da muka karanta, Allah maɗaukakin sarki ya ce alƙawali ne na Allah wanda ya yi musu na zai ba da taimako, kuma Allah bai saba alƙawalinsa. Walakin na akasaran nasi, sai dai mahi yawan mutane, su ne ai alkufaru, kafirai, la ya alamuna, ba san wannan alƙawalin na Allah gaskiya ba ne. Allah ya ce ya alamuna.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ba san alƙawalin Allah gaskiya ba ne. Mi sun ka sani? Allah ya ce ya alamuna, suna sani, ma'ana suna da ilimin zahiran min alhayatid duniya, abin da abbayyane na ilimin rayuwar duniya, abin da a sarari bayyane na ilimin rayuwar duniya, to shi kafirai na sani. Wani irin ilimi? Shine ma'ashi ha, ilimin sanin abinci na duniya, yadda za a sarrafa abinci na duniya, yadda za a gyara abinci na duniya. Mina tijara, kuma suna da ilimin na kasuwanci na duniya. Wazzara'a, suna da ilimi na noma na duniya. Kaga sun haɗa wanga iri na noma ya ba da wagga ma'ana. Saboda haka za ga daga cikin iliminsu suna iya ɗaukar wani iri su sa cikin wani iri, kamar irin auren gada aka wa itatuwa, kaga an ɗauko wani icce an haɗa da wani, ko an ɗobo ta ƙwaya ta abinci an sarrafa ta, ta ba da wata ma'ana na ilimin dai na noma na rayuwar duniya. Komi sun sani, in ji Allah. Walbina, haka nan suna da ilimin kimiyya na gine-gine, na tsare-tsare na gine-gine, yadda za a yadda filan ya zan koyaya ake son ya zamo duniya ya ba da shawa. Allah ya ce sun san wannan ilimi. Walgaras, da kuma ilimi na wato shuke-shuke, na gadina-gadina da 'ya'yan itace da tsiri, duk yadda za a haɗa wannan ilimin sun sani. Wa gairi ha, da wani wannan duk sun sani duniya, kowane irin ilimi.
Don haka ilimin ƙere-ƙere da ilimin saƙe-saƙe, Allah ya ce suna da shi. Don haka sai haka sun ƙera abubuwa na ban mamaki. Da suna ƙera jirage, su ƙera roka, har yanzu sai a ƙera jirgi a tura shi babu kowa ciki, babu ɗan adam ciki. To nan gaba ka san irin wanda za su yi ba. Allah ya shaidi wannan ilimi zahiran min alhayatid duniya, sun san shi. Wahum, amma su, anil akhirati, game da ilimin lahira, lahira alkiyama, hum gafiluna, nan kan rakananu ne, shagaltattu ne, ba san ilimin lahira ba. Ilimin addini kaɗai ta Allah, da ilimin yadda za a samu gobe alkiyama, da ilimin abin da za a yi don lahira, to ba su damu da wannan ba, su san shi ba. Don haka sai haga mutum ya samu ilimin da zai kera roka ya shiga cikin sararin samaniya, amma in ka tambayi Allah sai ka ji ya ce Allah biyu ne. Wani ma sai ka ji ya ce babu Allah. Wani ma sai ka ji ya ce ai ɗabi'a ta su ɗo sabab asbab, su manta da sabab, su ce ai abu kaza da abu kaza aka yi zan kaza, ba mai yi ne. Su ce ai maniyi ne ka haɗuwa da wani abu ya zan abu, sai ya zan ɗan adam. Shikenan sai su manta da waye samar da maniyi, waye halitta shi, waye ta da shi, ba san wannan ba. Sai su ɗo, Allah ya ce waje alna li kulli shay'in sababa, sai su ɗo dalili, sai su ba tushe al-musabbab, wanda ya ƙago abin, mai sarrafa abun. Don haka Allah ya ce to haka al'amarin kafirai suke. Bi ma'ana ai la farqu baina jahl wal ilm alladhi la yatajawazu ad-dunya. Duk wanda yake ilimi ne bai wuce duniya ba, to jahili na. Duk wanda bai san Allah ba, bai san hukunce hukuncen Allah ba, bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da abin da Allah ya aiko annabi da shi, to duk ilimin da har gani nashi jahili na, jahili na, don bai san shari'a ba, bai san shari'a Allah ba. Don haka ilimi ne na sarari ne, bai riƙa ilimi na zahiri ba. Saboda haka, amma kuma abin ban mamaki, irin wannan su waƙa ce muna jahilai, ka haddace ƙur'ani, ka haddace lawali, ka haddace sani, amma in baka iya boko ba, sai ce a karanta, a kawo makarantar yaƙi da jahilci. In an tayi makarantar ga ta yaƙi da jahilci, an ka aza ga dattijai sun hito ƙauye, an zazzauna za a yi musu yaƙi da jahilci. Mai dai a ce musu ƙul huwallahu ahad, alhamdulillahi rabbil alamin, a sai dai a ce musu A B C D, ba ba ta ta kaka. To in ka iya wannan ka ta jahilci. An baka iya fatiha ba, baka san farillar sallah ba, baka san farillar arwalla ba, jama'a ta jahilci. To inda gaskiya na yaƙi da jahilci aka yi, in aka kai mallamin nan mai haɗin baba tata kaka ABCD, to akai mai haɗin farillar sallah da mai haɗin farilla arwalla da mai karanta ƙur'ani da tajawidi, ba akwai da jahilci gaba ɗaya ba. Ya kamata manyan ƙasa ga ayi gyara. Yanzu an mai sai ilimin manya, don an ce ilimin jahilci ana ganin kama an ɗan rage musu kima, sai an ka ce ilimin manya. To ilimin manya a sa na ƙur'ani ciki, a sa na sallah ciki. Duk ilimin da mutum ya yi, in babu ilimin sanin Allah da addini da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi, to jahili na. In ko roka nawa ka kerawa ta shiga cikin sammai, bayan ta shiga cikin sammai babu dan adam, babu kowa da nan ƙasa ya sa harce ne ya sarrafa ta, jahili na, don bai san hukunce hukuncen Allah ba. Ranar tashi alkiyama zai yi hasara. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce gaba, awalan ya tafakkaru.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Bayan haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da jawo hankula na waɗanda Allah ya ba ilimin duniya, ya ba su ilimin lahira, na su zo su yi dibi ga wani abu wanda zai sa ka gane Allah. Allah ya ce awalan ya tafakkaru, shin ba za su yi tunane ba, fi anfusihin, game da kawunansu, rayukansu, su tsaya su yi tunani. Domin duk wanda zai yi tunani game da shi kan shi, to yana cikin rakanuwa, yana cikin shagaltuwa, zai dawo mahayyaci ne. Ka tsaya ka dibi kanka, me asalinka? Ai Allah ya gaya muna asalinmu daga ɗigun mani ne ko? Ɗigun mani ne ya haɗu namiji da na mace, ya zami ya zama jini, daga jini ya zama mi, ya zama tsoka, daga tsoka ya zan ƙashi, da ƙashi sai an ka busa marai. Bayan an busa marai, kana nan cikin ciki ka hito yaro. To da ka hito yaro duniya, ka tambayi kanka, shin sadda kana jariri ya hake, ya ka kasance duniya? Jaririn ga da ka taho ba ka saye da taggu, ba ka saye da wando, ba ka saye da hulla, sannan baka taho da dirhamun wala dinarun, baka zo da kokwa daga duniya ba, baka zo da dirhami ba, baka zo da dinari ba. Duk kuɗin ga da ka tara da suturar ga ka da mi ka taho duniya, haka an ka ka duniya. To bayan haka dibi ƙurciyar ka sadda kana rai, sadda kana yaro. Da yanzu za ka ɗauki hotonka sadda kana ɗan shekara 3, in ka diba sai ka ce kai, ba kai na ba. In sadda kana ɗan shekara 3 ka kai ɗan shekara 10, 9 ko 7, ka dibi hotonka, in ka diba sadda kana shekara 15, yau ka dibi hotonka, yanzu ga ustazu nan da gemi kwamanda, da zai dibi hoto ne sadda yana ɗan shekara 15, zai yi musu wai ko nina, don waccan siffa da waccan kama sai haga duniya kamar ba shi na ba. Canza mutum ka yi. Karanta alaramma.
فإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
Na'am.
فإن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة.
Na'am.
ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Na'am.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا.
Na'am.
ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Na'am.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل شيء بهيج.
Na'am, barakallahu fika. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato idan kun kasance kuna shakku game da alƙiyama, inna khalaqnakum min turabin, farkon mun halicce ku daga turɗa. Dama muna magana, Allah ya ce mutum ya yi dibi, mutane su yi dibi, ba su tunane game da farkon halittar su. To wagga aya shine Allah yake bayyana mana cewa inna khalaqnakum min turabin, mu halicce ku daga turɗa. Kaga kenan halittar farko annabi Adam da ƙasa ne daga ƙasa ne aka halicce shi. Summa min nutfa, sannan daga turɗa ɗin nan sai ta canza, sai zan halitta ku ta dawo daga ɗigon maniyi.
Wanda namiji ke jefawa a cikin mahaifa ya haɗu sai ya zan ɗan adam. Allah ya ce summa min mulgatin, daga wannan ɗigun mani kun ka zama tsoka. Bayan tsoka ɗin nan Allah ya ce mukhallaqatan wa ghayra mukhallaqa, wadda a halittatta da wadda ma Allah bai halicce ta ba ta zube. Allah ya ce sannan mu hidda ku ɗifila kuna jarirai. Summa litablugu ashaddukum, bayan kuna jarirai sannu sannu kana ɗan shekara 5 haka kai 7 haka kai shekara 40, shine summa litablugu ashuddakum, ma'ana haka kai shekara 40, shine da zarar mutum ya kai 40 ashaddu kenan, an cika. In ka kai shekara 40 to ka kammala. Daga nan duk abin da haka yi sama ragewa na haka yi, da ka kai 50 ragewa na haka yi, balle ka kai 60, da balle an kai 70. Allahu akbar. Da an kai 70 sai du'a'i, sai a yi ta istighfari. Amma ashaddu malamai suka ce 40. Allah ya ce wa minkum, daga cikinku man yatawaffa, akwai wanda Allah ya karɓi rayuwa ta yi kamin ya kai waɗanga shekaru. Sannan kuma daga cikinku akwai wanda man yuraddu ila arzalil umar, akwai wanda zai kai mahi kaskancin rayuwa, ma'ana ya tsuho har ya san bai san abin da ya kai ba, in yayi magana bai san ya faɗi ba, a yi magana ya mance, kai har wani ya zan bai san jiya ba bai san yau ba. A zo a iski tsoho ana yau, a ce yau wace rana, sai ce yau, sai ce ah ba Juma'a ba, ce a kai baba yau attanin, ya ce a to ana aza lahadita. Bai sani bai harkice. Rayuwar ga da za a ban mutum sai ya kai lokacin da ka ganin ba a komi da shi, bai san komi ba cikin duniyar. To mutum bai tunane game da yadda Allah ya halicce shi. Sannan ka dibi yadda rayuwa ka tattaho, can da ba ka magana sai ka iya magana, ba ka sa sutura sai ka sa sutura, ba ka rarrabewa tsakanin hori da baki sai ka rarrabe, ba ka da kuɗi sai ka zo da kuɗi, ba ka da ilimi sai Allah ya baka ilimi, ba ka da mulki sai Allah ya baka mulki, ba ka da ƙarhi Allah ya baka ƙarhi. Can da kai ka ce baba baba, yau kai aka ce ma baba baba baba. Can da baka da 'ya'ya sai Allah ya baka mata ya baka 'ya'ya. Mutum bai tsaya yawan ga tunane banza ne kawai Allah haka, Allah haka kawai yake ga banza, ba ga banza Allah yake ba. To in ka tsaya ga kanka ma sai ka wa'astu da kanka. Allah ya ce ma khalaqallahu samawati wal ard, ka karanta ko? Allah ya ce Allah ma khalaqallahu samawati wal ard, kuma Allah bai halicci sammai wal arda da ƙasa ba, wa ma bainahuma da abinda a tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqq, face da gaskiya, ai bi sababi sabit, face da hujja tabbatatta mai ƙarhi, hujja mai ƙarhi. Wa gayatun, kuma akwai wata munhuwa labudda min ha, babu makawar da Allah ke son ka cin mata. Shine na ɗaya ka kaɗaita Allah, ka bauta ma Allah ta hanyar saƙon da ya zo maka, ka bi umarni ne, shine gaya wadda Allah ya halicce ka. Shine ma khalaqallahu samawat, Allah bai halicci sammai ba, wal arda, Allah bai halicci ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqq, face da hujja tabbatatta, ma'ana face bisa ga gaskiya, bisa ga adalci, da wata manuha wadda ba makawa gare ta. Allah ce wa ajalin musamma, da kuma ajali, ƙaddara, iyaka, musamman ambatatta iyaka, sama da ƙasa da abin da tsakaninta, to akwai ajali ƙayyadadde na ƙarewarsu. Wa ajalin musamma, da Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, sai Allah ya saita, ita ce duniya aiko, sai Allah ya saita duniya. Abinda a tsakanin sama da ƙasa ita ce duniya, to sai Allah ya saita ta yadda duniyar za ta zannu. Kaga sai Allah ya halicci dare, sai ya halicci rana, ya yi dare ya yi ni. Inda gaba ɗaya Allah dare ya yi, kun san wani abu da akwai hutawa?
Akwai lokacin neman san dare, in an jima zuwa ƙarfe 2 na dare, 1 zuwa 2, 3, in ka shigo garin Sokoto sai ka ji tsit birnin Sokoto kamar babu ɗan adam. Duk hada-hada gada aka yi da mashin da babura da motoci da agwagwa da buje da mutane wuuu ana dadan dadan, sai ka ji tsit. Duk kiɗe-kiɗe nan da haka ji na 'yan agwagwa da buje da wa da wa, baka jin komi. Ƙarfe 2 zuwa 3 sai ka azama babu 'yan adam cikin gari. Sai ka bi can sai haka gitta wani can ya gitta, sai ka ce to kila muguna ko ma'aikaci. To da Allah sai ta duniya sai halicci dare. To bayan halicci dare sai halicci yini. Shi ko da an tashi garin Allah ya waye, ana gama sallar subahin, kamin ma sallar subahin tun jijjihi na sallamowa, kamin wayewa gari sai haga ga mutane nan na bullowa, kaga wancan ya bullo, wancan ya hito nan dan nan, kamin karhe 7 na sahe zuwa 8, wancan ya makaranta, wancan ya ma'aikata, wancan, duniya ta saitu. Da Allah ya halice ta sai ya saita ta haka. Sannan saitin da yawa yake, ya halicci maza, ya halicci mata. Da a ce duniya duk maza na, da an samu gacci. Sai Allah ya halicci mata, da a ce duniya duk mata na, su ma matsala, da an samu wani wato wani sashe na naƙasi. Amma don Allah ya kammala sai ya haɗa maza ya haɗa mata. Namiji bai yi sai da mace, mace ba ta yi sai da maza. Ba haka shike ba? Sai da mata. Sai Allah ya saita ta haka. Sannan sai Allah ya saita ta da ya wadata da wasu mawadata masu kuɗi masu hali, sai yi wasu talakawa. Inda duk duniyar ga talakawa ta kai, da akwai naƙas. Amma don Allah ya kammala sai mawadata. To inda kowa mawadaci ne fa, shi ma akwai naƙas. To Allah don ya kammala ta sai ya yi masu kuɗi mawadata masu hali, sai ya talakawa don kowa ji sanyi da wani. Sai Allah ya yi malamai, yabba wasu ilimi, sai yabba wasu ɗalibai waɗanda su ba su yi karatu ba, suna neman ilimi ga masana don duniya ta saitu. Inda duk mallamai na kai, da an samu matsala, da akwai wato ɗan wani ƙas, ko a ce duk jahilai na. Wata rana wani mallami na ba mu wata kissa, ba rubutatta ba, irin kissa gada aka ba ɗalibai makaranta. Wai wani basara kenan an kai duniya, ya ce to shi dai yana son ya jarabta abu huɗu, ya ga wahiwu ya shugabanci. Ya ce zai ɗibi mata, sai tara mata zalla na ƙasa ta yi, sai tura su yamma, ya samu wani mutum ya ce gashi na baka shugabancinsu, ta da su ka dawo min ka gani ya za a jagoranci mata ne zalla. Ka san ka tara ma mata zalla shugabansu, ka san akwai matsala ko? Don akwai kishi, ka san ko babu komi. Ya ce to sai ya ga wannan. Ya tara maza zalla, yabba wani, ya ce kai ma i gabas jagorance suka dawo min da bayani, shin da maza da mata ya shugabanci. Sai ya tara malamai masana ɗimbinsu na ƙasa ta, sai ya ba wani, ya ce kai ko i kudu da min da labari wahiwa ya shugabanci. Ya tara jahilai bidit, sai ya ba guda, ya ce kai ko i arewa, kai ko dawo min da bayani. To in kuka diba cikin jinsin ga kowane hawa akwai lalura ko wanda dai kabba mallamai zalla shugabanci an ka tahi, to ban ce a komi. Wanda kabba wato jahilai kawai, shi ma ban ce a komi. To balle ka ba shi mata zalla. Na uku, na biyar, na ambaci mawadata ko masu kuɗi, ya tara mawadata, shi ma yabba wani ce a tahi, shi an na biyar. Kowa shiga duniya za a dawo mai da labari wai ya shugabanci. To kowa dai ya dawo, amma dai na biyu wanda ya hita hiya da jahilai ga kisar da ya bamu, don akwai abubuwan da ya hissuwa saboda, amma Wanda an na ɗaya wanda ya fi samun abin ga wanda ya tafi da mallamai zalla, shi an na ɗaya da wanda ya fi samun wai shugabanci, shi an na ɗai. A ga ka ce mallamai abba na ƙware ba, a'a, saboda su na sani. Yanzu bari in baka misali, an baka jagorancin masana Sakkwato, ka shigo Sakkwato da su. In ka shigo dan Sakkwato ka iso Angorogo ko da ka yi da su, sai ka koma hanyar ga ta Ali Akilo Road, ka ce su biyo ka, ka koma ka biyo can wajen COE, ka karo ka dawo mu wancan gode bai na bypass, kuma sun san ga wani da za a bi na ai kware. Shin ba matsala? Nan za su ce ma a karama kallahu, ai ga hanya nan mahi sauƙi. Saboda mi? Su kowannen su bisa ga basira ya sani duk abin da za ka yi, to sun sani. Amma a ce waɗanda ba su san garin Sakkwato ne ba, a ce jahilai ne ga Sakkwato, in ka taho da sunan ka taho nan kware kai ba nan ɗaya za ka gangara a Shehu Shagari Road ba, to sai ka ce a sai an koma na an kalo ɗauce, mi za su yi ma? Bin ka za su yi, saboda cikin duhu suke. To saboda haka kaga da Allah yake son ya saita duniya, duk waɗanda sai Allah ya halicce su cikin duniya, saboda kowa ya unhwana da wani. Haka Allah ya yi wannan rayuwar tamu ta duniya. Da duk duniya mawadata na, to wa zai yi lebaranci? Wa zai taimaka ma wani da aiki? Kaga sai Allah ya talakawa, ka ba da kuɗi a yi ma wani aiki, shi ko ya unhwana da waɗannan kuɗin da Allah ya falala ka da su, don duniya ta yi sanyi. To shine nan Allah ya ce ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Sannan akwai ajali ambatacce iyakantacce. Duniyar ga da kuka gani, sama ga da kuka gani, da ƙasa da abin da ke cikinsu, to akwai iyaka wadda Allah ya ga wannan iyaka ya sa bakinta ta ƙare. Bakin wannan iyakar shikenan. Malamai suka ce farkonta bushi na farko, ƙarshenta bushi na ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inna kathiran minan nasi, haka aya take, lalle ne da yawa daga cikin mutane biliqa'i rabbihim, ma'ana game da haɗuwar ubangijin, biliqa'i rabbihim, game da haɗuwa da ubangijinsu, la kafiruna, kafirai, lalle kafirai ne. Ai la yu'minuna bil ba'asi ba'dal mauti, mahi yawan mutane duniya ba sun yi imani da cewa akwai ranan nan ta ƙarshe za a tayar da mutane bayan mutuwa. Mahi yawan mutanen duniya kafirai ba su yarda da wannan ba. Mi a gaba?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce, Allah ya koma ba da wani misali na lurarsuwa. Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shi yanzu ba za su yi yawo ba, su yi tafiya a cikin ƙasa, cikin duniya? Domin kamar da muka taɓa fassara, tahiya cikin duniya ilimi ne, amma ka tahi tare da tunanin abin da za a gani na ƙwarai ka yi aiki da shi, sheri ka kauce. Ba za su yi tahiya a cikin ƙasa ba, ma'ana ba za su shiga duniya ba. Fayanzuru, su yi tsokaci, ma'ana su yi dibi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihin, ya ƙarshen waɗanda na gabace su, ƙarshen al'amarin su na zamo. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka dibi na gaba gare ka, ka tafi cikin ƙasa, in ma ba cikin ƙasa ba, dibi cikin ƙasa, shiga garuruwa, ka tsaya kai dibi. Duk wanda bai ganin abin da ya faru ga na gaba gare, to bai da tunani. Yanzu misali, in za ka shiga siyasa ko ka riƙa mukamin siyasa, To tsaya ka yi tsokaci ga shugabancin da za a baka, na gabaninka ya so ha kasance. Da mutum zai tsayawa ya yi dibi game da matsayin da ya samu na gaba gare da ya yi hankali. Yanzu misali, duk mai shekaru irin namu ya san mulkin Murtala, wanda shi ya fara riƙa Najeriya ga bakin abin da ina ne, wanda shi ya riƙa Najeriya ga sadda mun kaɗan sani, sadda an ka yi wani juyin mulkin da ba a ci nasara ba ko aka ba shi shugabanci, mutane sun yi farin ciki. To ya Murtala ya kasance? Makirci aka kulla an ka ta yadda rayuwa ta yi. To in kana ƙoƙarin kai kayan mulki, to dibi Murtala. Bayan Murtala, wa hau mulkin Najeriya? Obasanjo. Da ya mulkin ya gama, da baya sanadiyar mulkin na sai da ya koma gidan yari. Wabiyan Umaru Musa, Obasanjo, Umaru Musa ba mu cewa komi, Allah ya tashi. Shagari, Shagari, to diba in ya tasan magari Shehu Shagari, wala aza haka wani waliyi ko wani manzo na gari zai yi ciri. Allah ya ji kansa, shi ma Murtala Allah ya ji kansa. Saboda kwarjini in ya shigo ga gari duk gari ɗime ya kai. Amma ka diba ƙarshen mulkin nan, sai da an ka raba da shi, sai da aka kai shi gidan yari. Duk mutanen nan da aka so ne ake ƙauna ta yi. To in za ka biyo da su da su da su da irinsu, za ka ga matsaloli da wasu abubuwa ga sunan. To shiga duniya a gani ya an ka yi. Na fara da ƙasar mu ga in ba da misali da Masar. Shugaban ƙasar Masar guda biyu, kowa ya san wadda ta kaya gare su, musamman wanga da ya yi Almursi, wanda Mursi wanda ya yi shugabancin Ikhwan, jam'iyyar 'yan uwa musulmi ita ta kafa shi. Amma dibo gidan yari can rayuwa ce ta ƙare. To yanzu ga Umar, wanda ma tura aka ce ma ɗan ta'adda saboda ya canza shari'ar musulunci, Sudan, a Sudani. Allahu akbar. Wato yana da kyau duk abin da za ka shiga nan, na ba ɗan misali ba shi ɗai ba, duk da rayuwa ka tsaya kai tsokaci ga abin da duk za ka faɗa, ka tsaya kai tsokaci, za ka yi hankali, za ka yi tunani. To shine nan Allah ya ce awalam yasiru fil ard, ba za su yi tahiya a cikin ƙasa ba, fa yanzuru, su yi dibi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, ya aqiba waɗanda na shuɗe gabanin su na kasance da shugabanci da abin gan ƙasa. To ji ayat sai al'aimin al'umami, shine na al'ummomi, su waɗancan waɗanda Allah ya aiko ma manzanni su haƙare tasuwa, sai Allah ya halaka su tun nan duniya. Allah ya ce kanu ashadda minhum quwwatan, sun hi Qurayshawa na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, kanu ashadda minhum quwwatan, sun hi su ƙarhi. Oh kai, su na adda ƙarhi duniya? Ai Samudawa na ko da Adawa. Su Samudawa da manzon sai zo musu ya nemi musu wa'azi, yana gaya musu akwai Allah, har tambaya sun kawa manzon su Annabi Saleh, man ashaddu minna quwwa? Suka ce kai, wai duniya wahi mu ƙarhi? Ka taho ka ce mu bi Allah, za a yi kaza, a kawo muna wanda hi mu ƙarhi duniya. Kai, waɗannan jama'a sun girku bayan ƙasa. To shine Allah ce ba su dibi wanda hi su ƙarhi, waɗanda na hi su ƙarhi. To duk abin da za ka yi ko yanzu ko mi ƙarhinka, to diba akwai wanda hi ka ƙarhi. Mi a ƙarhi yanzu munan gare mu? Kuɗi da mulki su a ƙarhi. Mai mulki sai mai kuɗi, sai na uku shi an malanta. Dama duniya abu uku ne: mulki, kuɗi, suna ka juya ta duniyar ga masu mulki da mawadata da mallamai. To su Ƙurashawa waɗanganan da na gabace su, Adawa da Samuda, sun yi su ƙarhi. Wa atharul abda, haka aya take kuma, wa atharul abda, kuma sun tona ƙasa, ma'ana sun raya ƙasa, sun noma ƙasa, ai harathuha, sun noma ƙasa, wa qallabuha, sun jujjuya ƙasa, lizzar'i, Wajen shuka, walgarsi da 'ya'yan itatuwa. Sun noma ƙasa, sun iya kimiyyar noma na ƙasa, in ji Allah. Wa amaruha, sannan sun raya ƙasa, akthara mimma amaruha, fiye da yadda su Ƙuraishawa na raya ƙasa. Waɗancan na gabanin sun yi raya ƙasa, gine-gine da tsare-tsare da wurin hutawa mai kyau da jin daɗi, wurin jin daɗi na ƙwarai. Waɗancan na gabaninsu sun hisu. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, amma manzanninsu suka zo musu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, ay bil hujjaji zahira, da hujjoji bayyanannu, allati tu'addibuha ila fahmil akhirah, waɗanda za su ladabtar da su su gane hanyar lahira. Amma mi faru? Fa abau, sai suka ƙi yarda. Saboda mi su haƙi yarda? Saboda mi? Saboda abin lima ra'aw min fawaidid duniya, saboda abin da sun hagani na fa'idar duniya da jin daɗin duniya da dukiyar duniya da zama a cikin duniya, sai su haƙi yarda da manzannin nan, su haƙi yin imani. Allah ya ce fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance na ya halakar da su ba babu wani laifi da Allah ya halakar da su. A Allah bai zama ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su ne suka zalunta. Don Allah ya gwada musu hanya ta tsira da kuɓuta da shiga aljanna da gamawa lahiya, amma sai sun haƙi. Don haka shi ƙur'ani, jama'a, wa'azina ga malami da mai mulki da mai kuɗi da talaka da namiji da mace da mutane 'yan adam gaba ɗaya, mutane da aljannu, ƙur'ani wa'azi ne gare su. Duk wanda bai wa'astu da wa'azin ƙur'ani ba, to bai wa'astuwa da kowane wa'azi. Don haka idan Allah ya ku masu mulki da Allah ya ba mulki, ku tuna Allah, ku dibi na baya gare ku da na shuɗe. Idan kun ka tausaya ma al'umma, sai Allah ya tausaya muku. Dibo, Allah ya ce irhamu man fil ard, ku tausaya ma waɗanda a bayan ƙasa, yarhamakum man fis sama, wancan da a sama, man wanda a sama sai ya tausaya muku. Don haka ku buɗe ƙofofin gidajenku ga talakawa, ku tausaya ma jama'a. Kana mulki, babu ruwanka da talaka, ka kai can hakai can, ba ka ɗauka waya kowa, ba ka bari kowa shiga gidanka don tsaro. Kuma talakawan ga su kan biɗa sun ka azaka ga cikin yunwa da buƙata da talauci. Shin ina za a samu sauƙi da rahama, ya jama'a? Baka tausaya ma na ƙasa gare ka ba, ya Allah zai tausaya ma a samu zaman lahiya? Ya za a samun tsaro? Ka kai sama, baka ɗauka waya kowa. Ka kai sama, baka sauraron kowa, baka dibi da daraja. Masu mulki wanka tun da ƙasa gare ka, baka dibin sarakuna, baka dibin malamai, baka dibin shugabanni, baka dibin talakawa, wai kai ka kai sama. To laka wa astu da na gaba gare ka tana zuwa. Mi a gaba, alaramma?
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Thumma, Allah ya ce sa'an nan bayan halakar da su, ai ba'da al-ihlak, kana aqibatal ladina asa'u su'a. Kana ya kasance aqibatal ladina asa'u, ƙarƙashin waɗannan da munana sun ka gallaza ma jama'a, sun ka munana ma jama'a, su'a, sai gallazawa ta dawo musu. Wallahi kwa gallaza sai Allah ya gallaza mai, in ba tuba ya gyara ba. Sun makana aqibatal ladina asa'u su'a, sa'an nan ƙarƙashin waɗannan da asa'u sun ka munana, sun hagallaza, sun ka cuta, ba su tausaya ba, su'a sai dawo su'a, gallazawa.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kazalika an kazzabu bi ayatillah, sai sannan kuma sun haƙaretar da ayoyin Allah, shine alqur'ani. Wa kanu biha yastahzi'una, sun kasance suna izgili biha da ayoyin Allah. Don haka sai Allah ya musu wancan sakamako. Allah ya kare mu. Allahu yabda'ul halqa.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Wa yawma taqumu as-sa'a.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Na'am.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Ta koma tsayawa koma taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة يومئذ
Yatafarraqun. Allahu yabda'ul halqa. Allah shine wanda yake ƙago halitta, ayyun shi'ul khalqan nasa, shine wanda ya ƙago halittar mutane. Can da ba mutane, yadda ka san can da babu duniyar ga, babu sama, babu ƙasa, babu sauran halitta, mutanen ma can da babu ɗan adam. Allah ne ya ƙago halittar ɗan adam, in ji Allah. Sun mai iduhu, sa'an nan Allah ne zai sake halitta ta biyu bayan ya mutu. Wai ta farko Allah, wa kashe ta ƙare Allah. To sun mai iduhu, sannan shi zai kowa mai sai wada yake, wadda kake ɗinga ka in kan mutu aka sa cikin ƙasa, ƙasa na canye, to sai Allah ya maishe ka wadda kake. O'o, na mun ka rabu da su, su ba su yadda ba. A'a, yanzu ƙasa ta canye mutum ya rududduge, bai da kokashi, bai da mi, bai da mi, a ce kuma ya koma. Eh, sun mai iduhu, sa'annan Allah ne zai mai da shi. Sun ma ilaihi turja'un, sa'annan ilaihi, zuwa ga Allah, turja'un, ake mayar da ku, kowa da kowa sai ya koma ga Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tausaya muna ranar da za mu koma gare ka. Allah ka karɓi baƙuncinmu, ka sanya mu cikin bayanka da ka yarda da su, ya Allah. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, sa'an nan kuma yinin da ranar alƙiyama sa'a za ta faru, yublisu mujrimuna. Oh, kafirai masu babban laihi garan nan za su yanke ƙauna. Yublisu, za su yanke ƙauna, aili in qada'i hujjati, saboda ba su da wata hujja. Ran nan sun yanke ƙauna. Duk ranar da an kai bushi kiyama ta tsayu, kahiri ya yanke ƙauna, ya san babu shi babu rahama Allah, in ji Allah. Eh, yawma mina na ayat yublisul mujrimuna ko walam yakul lahum min shurakaihim, ba su da wani daga cikin abokan tare su wanda suka riko wani Allah, ba su da shi shufa'a wanda zai cece su, ba wani wanda zai cece su. Don haka dole su yanke ƙauna. Kana bauta ma Lata, kana bauta ma Uzza, kana bauta ma giro, kana bauta ma aljani, kana bauta ma mala'ika, kana bauta ma wani salihi, to ran nan bai cetonka. Allah ce wa kanu bi shurakaihim kafirin. Kai, a'aha, su kansu kafirai masu bauta wani Allah, ran nan su za su butulce musu, su za su ce wallahi ba Allah kake ba, ba riƙe ka Allah ba. Balle ma ya zo ce to cetanni, a'a, musu ma zai butulce mai zai, don ya san ta ɓaci. To ƙarshen aya ta gaba Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu. Can an ambaci yawma taqumu sa'atu ko? To kuma ranar da alƙiyama za ta tsayu, ma'ana bushi na ƙarshe, yawma izin, wannan rana, ya tafarraquna, mutane za su rarraba, za su kakkasu kashi, za a rarraba. Nan duniya duk ga mu nan game, ga gidan Abdullahi, ga gidan Jacob, ga garin su Abubakar, ga na Jesus yake wani Yohana. Nan duniya ba haka muke cakuɗe ba? To ranar alkiyama, ranar da alkiyama za ta tsayu, yau mai izin ya tafara kuna, Allah ce ran nan kan za a rabi, za a ja layi, za a rabu, almuminuna wal kafiruna, haka za a rabu.
To ayoyi na gaba ana nuna lokaci ya za su nuna muna, tunda an ce za a rabu, to za a gane kowa ina yayi, sannan kowa yana ina. To muna roƙon Allah, Allah ya ƙaddarta mu mutu muna muminai musulmi masu imani da shi kamin tsawo wannan rana. Allah ya gafarta muna abubuwan da mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya ba mu aiki da shi. Allah ranmu sai ka yi muna addu'a. In muna roƙan muna Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان.
آمين.
بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا الله يا رحمن، قد ترى مكارنا وتحلم عالنا.
آمين.
فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك لا نكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق.
آمين.
Ya Allah, dan iyawarka, dan kudurarka, dan zatinka, dan falalarka, dan baiwarka, dan alƙur'aninka mai tsarki. Ya Allah, ka san bukatocinmu na alkhairi, ya Allah ka biya mana.
Amin.
Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Ya Allah, damuwanmu Allah ka yaye.
Amin.
Ya Allah, damuwanmu Allah ka yaye.
Amin.
Ya Allah, ka san halin da ƙasarmu take ciki. Ya Allah Ubangiji, mu muka jawo ma kanmu. Ya Allah Ubangiji, mun tuba gare ka, ya Allah ka yaye mana.
Amin.
Ya Allah, talaucin da muke ciki, ya Allah ka ya Arrazzaku, ya Allah ka azurta mu, ka yaye mana talauci.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.